Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. In masu sauraro basu manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji Alhaji Umar ya amsa da na'am, in Allah ya yarda gobe zan yi magana da su, sai mu sa ranar da ya dace mu tsayar da ranar bikin ko to shikenan, Allah ya kai mu goben. Da wannan magana suka yi sallama ta yi wa juna sai da safe akan za su haɗu washe gari bayan tashi daga harkokinsu na yamma za su haɗu. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Washe gari bayan sun gama breakfast, Alhaji Umar da tare da Shamsu da kuma Lukmanu da sun yi shirin fita ofis, yayin da Lukmanu makaranta zai tafi. Alhaji ya kalli Shamsu da ke shirin miƙewa ya ce, "Ka zauna, ina da magana da kai nake so muyi da kai da mahaifiyarka na kuma Lukmanu ka je direba ya ajiye ka a makaranta." Nan ya miƙe ya fita, yayin da Shamsu ya bar dining table ɗin ya nufi tsakar falon kamar yadda ya ga mahaifinsa yayi, yana tunanin to wacce magana Alhaji zai yi da shi haka. Mama ta iso cikin falon ta zauna a kujerar da take kallon Tahir ta ce, "Alhaji, muna sauraron ka, wace magana ce haka?" Ya gyara zama ya ce, "Ina son ku saurare ni da kyau da kunnen basira. Kwanakin baya kafin Dini ya tafi karatu mun yi wa shiri ni da mahaifin Farida. Maganar gaskiya ba mu shirya maganar auren Dini da Farida ba sai Shamsuddin da Farida. Haka kuma ba zai yiwu ba har sai Dini ya tafi karatu ya bar ƙasar nan. Tafiyarsa kuwa abu ne mai wuya in ba ya je zai auren Farida. Maganar gaskiya mahaifin Farida bai yarda da barin ƴarsa ta jira shekaru 5 ba, ni kuma ban yarda na ɗaura wa ɗana mace Dini mace da bata da yamma karatu ya mallaki hankalinsa ba. Shi yasa muka yanke wannan shawarar ni da mahaifinta. Yawan ciwon kansa ba daga Farida har Dini soyayyar yarinta ce ke damunsa, dukkansu ba su da ciwon kansu ba, ba yadda za a haɗa su aure da Dini. Sai dai magana ta manna amfani samun Dini ya nutsu yana karatu kafin shekaru 5 ɗin nan zai shiga rayuwar hankalinsa ya nutsu, zai mance Farida in ya je ɗan uwansa ya aure ta, fara sabuwar rayuwa ita kafin ma na zata fahimci Shamsu shine wanda ya dace da aurenta da zai iya bata kulawa ta dace da ita. Babban dalilin ƙulla wannan aure shine na farko dacewar Farida da Shamsu tana da lokacin aure, shima haka. Sannan Nuruddin ya ɓata mata lokaci tun tana ƙarama bata da wani saurayi, daman ba sai Dini ba zai so yanzu da ta tashi aure ya zama tamkar Dini ya yaudare ta ba. Yanzu bata da wani, ba zai bari mahaifinta ya aurar da ita ga wani wanda bai dace da ita ba, wanda ba zai bata kulawa, jin daɗi ya dace da ita ba. Farida tamkar ɗiya ciki na ɗauke ta, shi yasa zan damƙa amanata ga ɗana da na yarda da shi na amince masa. Ina tabbacin zai bata duk wani kulawa da ƙauna matsayin mijinta. Sannan burina da nake zai cika na kasance Farida suruka mu zama mu haɗu jini da zuri'ar da suka haifi mana jikoki da Shamsuddin da Nuruddin duk ɗaya ne a wurin mu. Don haka mun yanke hukunci a wata 12 za mu yi aure da Disamba, sai ku soma shiri. Yana gama faɗa ya miƙe zai fita. Hajiya ta sha saurin miƙewa cikin girgiza ƙafa jin maganganun haɗe da mamakin, yayin da Shamsuddin kansa na sunkuye maganar mahaifinsa ta mugun ɗaga shi kaɗa shi da bashi tsoro. A lokaci fa yana yi wa mahaifinsa abin da yake so, amma fa wannan karon za su yi tsiya irin wacce ba su taɓa yi ba, don kuwa ba zai taɓa auren macen da ƙaninsa jininsa ɗan uwansa ke ciwon so ba. Hajiya ta shiga gaban tare da sa ido ta ce, "Wace irin magana kake mai kama da yara? Bana tsammanin Dini da Farida yara ne, sai dai kai da mahaifin Farida ne tunanin ku irin yara, kuma nufin ku kuce min ku mayaudara. Mayaudara yaran ku kenan, kun yi wa yaran ku ƙarya, kun iyayensu, kana son faɗa min za ku wargaza rayuwar yara ku da hannunku ko? Na yarda na amince ina son Farida matsayin surukata, haka bai bambanci tsakanin Dini da Shamsuddin a wurin, sai dai fa irin son da ka sani akwai bambanci tsakanin Dini da Shamsu. A wurin Farida zuciyarta da ruhinta gaba ɗaya Dini suke so. Dini sun ruɗe. Wannan maganar da ka kawo ba wasa bace, kana son haddasa gaba tsakanin yaran ka ɗauki abin da ɗaya ke matuƙar so ka bawa ɗaya. Shamsu ya ce maka yana son Farida ne ko ita Farida ta faɗa maka za ta amince da auren Shamsu? Ka san ko yawan soyayyar da ke tsakanin Farida da Shamsu, wannan ba damuwa bace ba." Ya faɗa cikin ɗaga murya da ɓacin rai ya ce, "Kar ki zata maganganun ki za su canza min niyyata da ra'ayina. Ba shawarar ki nake nema ba, ina faɗa muku ne da ke ɗanki ku soma shirye-shiryen biki. Bana son sake jin wani ra'ayin ki naki ko na wani musu akan maganar nan." Ya kalli Shamsu da kansa ke sunkuye ya kira sunansa Shamsu.
Kai Shamsu, ɗaga kai ka kalle ni. Yayi ɗaga kai cikin tashin hankali da kuma tsorata yayin da babansa ya ce, na maka zaɓin mai mata matsayina na mahaifinka, ina fatan ba za ka bani kunya ba. Idan har na isa da kai kuma na ɓata maka alfaharin duniya a matsayina na uban da ya kawo duniya, to ina son ka yi biyayya ga maganata, ka auri Farida, ka riƙe ta hannu biyu da amana. Ni na mahaifinka, ni na baka amanar Farida, kana ji na? In kuma kana da ja, to ka ji. Ya sunkuyar da kai, muryarsa na karkarwa, ya ce, na ji baba, na amince, na maka biyayya, bana da ja. Mahaifinsa nasa yayi murmushi ya ce, na ji daɗin, Allah ya maka albarka, Allah ya sa game da duniya, Allah ya sa iyayenka su maka biyayya kamar yadda kai min. Ya kalli mama cikin ɓacin rai ya ce, saura wani ya ji yayi garajen sanar da Dini abin da ke faruwa. Ko ma waye zai fuskanci mummunan fushi daga gare ni. Yana gama faɗa ya juya ya fita, ya bar mama da Shamsu cikin bala'in tashin hankali. Haɗe da kai gwiwa yayin tamkar wani ƙaramin yaro yana kuka, hankalinsa ya mummunan tashi. Duk yadda ya kai ga ƙin auren masoyan ɗan uwan, bai isa ya ƙi bin umarnin mahaifinsa ba, bashi da ƙarfin gwiwa ƙin yi wa mahaifinsa biyayya. Ya zama dole ya bi umarnin mahaifinsa kamar yadda yake tun yana ɗan ƙanƙani. Mama ta tsinci kanta cikin tashin hankali da faɗuwa, ita tana buƙatar mai lallashin ta balle ta lallashi Shamsu. Sai dai Shamsu ya kai jurewa har sai da ya ba matsa gabanta yana kuka yana faɗin, mama, ki taimake ni ki yi wa baba magana, ya za a yi in auri Farida, yarinyar da shaida soyayyar su da ƙanina da nake matuƙar so tun suna yara, ni na san irin soyayyar da suke wa juna. Mama, ya za a yi in jefa ƙanina biyu cikin tashin hankali da baƙin cikin rabuwa da juna? Ya za a yi in raba su hanyar musu Farida? Mama, da wane ido zan kalli Dini? Ka san maganar tayi saboda bata abin da za ta iya faɗa masa illa ta taya shi kuka da hawaye. Ta ji tana gudun fuskantar tausayin yaran nata a duka biyu ya kamata. Shin mahaifinsu ba shi da zuciya ne da bai tausayin su, ko baya hangen cewa zai haɗa gaba da fitina tsakanin yaransa? Da ƙyar ta iya buɗe baki tana lallashin su tare da bashi haƙuri cewa ba su da yadda za su iya saboda mahaifinsu ya fi ƙarfin su. Ka dage da addu'a, haka shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar, in kuma ba alheri Allah ya wargaza shi. Mama, ina alheri a auren cin amana? Mama, kin tuna har Dini ya ɗaga daga jirgi yana bani amanar Farida? Mama, yaya Dini zai ɗauke ni in ya ji na ci amana, na auri macen da take rayuwarsa, farin cikinsa, komai nasa? Tayi murmushin ƙarfin hali tace, kar ka damu, Allah na nan, kayi ƙoƙarin maida al'amarin ka gare shi haka. Idan nan Dini ya san halin mahaifinku zai fahimce ka, baka aure ne da niyyar cin amana ba. Shamsu, yana da kyau da kwantar da hankalinka, kayi haƙuri, ka sa wa zuciyarka auren Farida ko baka so, ka tausasa wa kanka da zuciyarka, saboda tunda mahaifinka ya lashe takobinsa ka auri Farida, to ba makawa sai auren ikon Allah ne. Nan ta shiga ciki ta bar shi a wurin durƙushe, abin duniya ya masa zafi. Daga ƙarshe ya miƙe ya koma ɗakinsa ɗin, bai fita ba kenan ranar da mahaifinsa ya masa wannan uzuri, don ya san halin da ya tsinci kansa ya ba shi damar ya je da kansa da zuri'arsa. Haka mama ta koma ɗakin hankalinta tashe, idonta a rufe, tana addu'ar da fatan ka abu ya zama sanadin wargaza kan ƴaƴanta. Yaya tausayin Farida da Dini ya cika mata zuciya, tabbas za su fuskanci tashin hankali, sai dai za ta iya su da addu'a Allah ya ba su juriya. Kamar yadda ta kasance su Shamsu, haka faruwa tsakanin Farida da mahaifiyarta. Mahaifiyarta tunda ya faɗa musu bayanin manufarsa bai kai ga ƙarasawa ba Farida ta miƙe tare da shiga faɗan, Abba, bazan taɓa auren wani namiji a in ba Dini ba. Na yi wa Dini alƙawarin kaina da zuciyata, zuciya Dini take matuƙar so. Don haka Abba, ka bar wannan magana ta yaudara, so kake in ci amanar Dini, kuma Abba ba zai iya ba da wani ɗa ba in ba Dini ba. Abba, ka taimake ni, gara min mutuwa da rasa Dini. Miƙewa yayi ya shara mata mari, sai dai ta ga taurari. Yarinyar banza mara kunya, ya faɗa yana huci. Ke har kin isa ki jayayya da ni? Yaushe kika koyi rashin kunya? Me kike faɗa kuwa har kina yin maganar mutuwa? Da ilimin ki da hankalin ki kin san meye mutuwa ne har kike iƙirarin gara ki mutu? Me aka yi miki a duniya mai zafi haka? Kuma ko meye min zafi babban saɓo ne kice kin gwammaci mutuwa? Mijin da haƙƙin zaɓa miki shi ko baki so haka na zaɓa miki Shamsu. In.
Ina kin san ina ɗaura miki aure da shi, ki zama a gidansa in an san ki cikakkiyar mara kunya ce. Ta durƙusa har ƙasa tana kuka. Baba, kayi haƙuri don Allah, kar ka raba ni da masoyin Dini. Abba, Dini shine rayuwata, ban taɓa tunanin wannan matsayin miji in ba Dini ba. Abba, bazan iya biyayya ga aure ga kowane namiji ba sai Dini. Ki daina ɓata yawan bakin ki, Shamsu ki aura shi ke gama. Ta miƙe. Abba, bazan auri Shamsu ba sai dai ka kashe ni. Ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, baki isa ba. Idan kina son zama a gidan nan matsayin ɗiya, idan kina son mahaifiyarki ta ci gaba da zaman aure a gidan nan, kar ki sake musu da ni akan maganar auren ki da Shamsu. Maganarsa ta ƙarshe ya mugun girgiza ta, tabbas ba za ta so auren uwarta ya ƙare a kanta ba. Ya kalle ta, kina da zaɓi, ko naki ko auren uwarki, ina sauraron ki. Cikin tsananin kuka da tsananin ɓacin ciki tace, Abba, na amince ba don ina so ba sai don Umma. To bana son sake jin komai kuma wani musu akan maganar. Mun yi mun gama haka, ko da wasa ban yarda in kun yi waya Dini ki sanar masa balle ya dawo ya ɗaga mana hankali, sai ku soma shirye-shiryen biki. Ya kalli mahaifiyarta ta buɗe baki tana cikin tsananin mamaki, ta rasa abin da faɗa. Tabbas namiji namijin halinsa sai shi. Yace, ki rubuta min duk abin da kuke buƙata na bikin Farida, za a siyo shi a cikin watan Disamba za a yi auren. Yana gama faɗa ya juya ya tafi ba tare da ya yi sauraron su ba. Haka Farida ta zauna a waje tana akai tana rusa ihu tamkar wacce aka cire ido ta ko rasa uwarta da uba. Mahaifiyarta dai bata yi yadda za ta yi lallashin nasiha, sai dai tabbas dole ta yarda kukan rashin babban masoyinta, sannan ta ƙira tashin hankali ma wai ta auri ɗan uwansa. Nan ta rungume ta a jikinta tana lallashi tana mata addu'a, Farida, Allah ya miki zaɓi mafi alkhairi a rayuwa. Tana faɗa tana hawaye, ba su ankara ba suka ji jama'ar gida sun cika falo a kansu, kowa na tambayar su me ya faru. Duk wanda ya ji abin faru sai ya tausaya wa Farida game da juyin wannan al'amari, saboda kowa ya san ƙarar da ke tsakanin Dini da Farida. Haka Farida ta wuni kuka ba ci ba sha, baƙin cikin takaici ya cika mata zuciya, tsananin kewar Dini da ƙaunarsa ta ji yana ratsa ta. Hankalinta ya mummunan tashi, ta ji ƙwaƙwalwarta na juyawa, ta kasa jurewa, ta dinga jin tamkar za ta yi hauka saboda ƙwaƙwalwarta ta kasa amince mata da hukuncin da mahaifinta ya yanke a kanta. Ta dawo ta tamkar wata mai jini. Ta miƙe da gudu ta ɗankwali babu a kanta ta nufi gidan su Dini. Kai tsaye ta wuce ɗakin Shamsu tana ƙwalla mata kira, Yaya Shamsu, Yaya Shamsu, ka taimake ni. Ta same shi ya kasa zaune da tsaye yana zagaye ɗakin, shi ma abin duniya ya masa zafi, bai ankara ba ya ganta a ɗaki ba zata tamkar an jefo ta. Sunkuyar da kai ta kama ƙafafun Yaya Shamsu, ka taimake ni, ka ce baka so na, ka ce ba za ka aure ni ba. Yaya Shamsu, ka sani ko ka san Dini nake so, ka san ba zan yi rayuwa da wani namiji ba Dini ba. Yaya Shamsu, ina son Dini, ka taimake ni. Ya Shamsu, ba zan iya auren ka ba. Kuka take tana tuntsura surutai kamar mahaukaciya, sai da Shamsu ya roƙe ta suka fuskanci juna. Kayi haƙuri, haƙuri Farida, na faɗa miki ba dole aka yi miki ba, ni kuma kamar yadda ni aka yi min, bani da yadda zan yi sai bin umarnin mahaifi, bani da yadda na iya, ya zama min dole zan ci amanar ɗan uwana. Dini ya bani amanar kula da ke kafin ya dawo, zan dawo ya same ni cin amanarsa na auren macen da yake matuƙar so. Farida, ba abu ne mai sauƙi ba gare ni, duk kukan da roƙona da zaki yi, bani da ikon canza ra'ayin mahaifinmu. Yadda za a iya ƙin bin umarnin mahaifinki ba haka ba ne zan iya bin umarnin mahaifi ba. Ta fashe da kuka. To ya kake son na yi? Ka sa dai da Dini nake so, Dini ya rayuwa, Dini shine rayuwata, Dini nake so, Dini shine rayuwata. Please ka taimake ni Shamsu, ka taimake ni. Mama ce ta ji hannayenta ta zo ta janye ta, yayin da Shamsu ya lumshe ido, hawayen ɓacin rai ne zuba mata, yana jin kukanta na ratsa zuwa kunnuwansa yana ƙuntata masa zuciya. A ɗaki mama tayi lallashi amma ina, Farida kuka take ba ji ba ta gani ba. Sauran ƙarshe ta tashi ta nufi ɗakin Dini, ta hau bin sa bisa gado tana shaƙar ƙamshinsa tana kuka tana faɗa masa irin tsananin son da take masa. Farida bata gushe a wurin ba har sai da ta sheɗe ta suma a wurin. Mama da Shamsu suka yi asibiti da ita ta ruɗe, da ƙyar likita ya samu farfaɗo, sai da zazzaɓi mai zafin gaske ya lulluɓe ta. Haka nan bata bar kukan ba nan take har sai da aka yi mata allurar bacci, bacci mai ƙarfin gaske ya ɗauke ta. Mama ta zura mata ido tana kallon tana matuƙar tausaya mata tare da mata addu'a.